A ci gaba da aikin wayar ma da mata kai, musamman akan illan talla, tare da yadda wasu daga cikin mata kan aikata abubuwan da bai kamata ba, sannan kuma da yadda matan aure za su zauna da mazajensu lafiya, sannan kuma su yi biyayya gare su. A ranar da ta gabata, ƙungiyar nan na Ummul Khair Foundation suka shirya wani gagarumin taro inda suka tara ƙungiyoyin mata da dama, aka yi bita akan yadda matan aure za su yi biyayya ga mazajensu. An gudanar da taron ne a ɗakin taro na NUT da ke Kabala Costain cikin garin Kaduna. Daga cikin waɗanda suka gudanar da kasida a wurin wannan taro akwai Malama Bilkisu Sani Yusuf da kuma Malama Jamila Usman Maru da sauran malamai. Ga kaɗan daga cikin yadda aka gudanar da jawabi a wurin wannan taro.
Wannan shigar ta zo a ci English wears, wallahi wani namijin baya so. To sai aka ce dole sai kin sa me? Kin tsutsuke kafa kamar agwagwa. Maimakon ya kalle ki baya kallon ki. Kai mata, wallahi mu ji tsoron Allah. Tunda bai san ta inda mijinki zai zo ba, mu ba Turawa suka wayar da mu ba. Addinin Musulunci addini ne wayayye. Addini ne wayayye. Mu koya mu 'ya'yanmu babu kunya a cikin addini. Babu kunya. Muna ga 'ya'yan da kane yi na yi bari na bari shi ne aure. Idan kuma ta tafi yi na yi bari na bari shi ne aure. Ki fito fili ki gaya ma yarki menene auren, me ake a gidan auren.
Mata, ku daina shan ruwan sanyi direct na fridge ɗin kusa kuna al'ada. Haka da sartin masu haihuwa, kar ki ɗauki ruwan sanyi ki sha kina jego. Ba ana ki sha ruwa ba, amma waɗanda ba a sa cikin fridge ba. Wannan ruwan sanyi na cikin fridge suna da illa.
Abin da ke cutar matan Hausa Fulani, saboda an ce da ci da sha wajibi ne akan miji. Haka yake, babu ƙarya, nasi ne ya faɗa. Ba a baka auren sai ka kawo wakili wanda zai shaida eh ka ɗauka haka ɗin ne. Don Allah, ya zai ya ɗauke miki ɗawainiya cikin gidanki ke da 'ya'yanki? Saboda Allah na tambaye ku, ya zai yi? Ta ina zai biya ɗauke? Kayan mutane ne, in ba a yi da gaske ba sai dai ki tsince shi an kulle shi. To jin daɗin ki ne? Haba baiwa Allah, ki kwanta ki ce ci da sha wajibi ne akan ki, ki yi sana'a mana. Sana'a tana magunguna da yawa, tana maganin talauci, tana maganin kishiya, tana maganin baƙin ciki, tana maganin tashin hankali, tana ma wallahi tallahi kuwa idan aka ce ke kina da sana'ar kanki, ba abin da za ki ji na damuwa.
To daga bisani ne muka keɓe wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyin mata da suka halarci wannan taro, inda muka ji ta bakinsu musamman game da wannan bita da aka yi musu.
Sunana Hajiya Aisha Gambo. To makasudin wannan taro shine kan maganar tarbiyyar 'ya'ya da zamantakewan auratayya. Kaga sai an samu ingantaccen aure sannan ma har a samu haihuwa, sannan kuma har a zo a ba 'ya'ya tarbiyya. Kuma da abin da saƙon da zaka gabatar, ka fi gabatar da shi ne in kana so ya saurin shiga, to ka gabatar da shi ga 'ya mace, 'ya mace nan kuma a ƙungiyance. Saboda kaga kowace ƙungiya dai komai lalacewanta a ce tana da mutum 10 misali, wata ma fin haka. To daga inda aka isar da saƙo ga shugabannin ƙungiyoyi, to in Allah so ya yarda ana sa rai saƙonnin nan zai kai inda kake magana.
Sunana Rahila Abubakar daga unguwan Kana, ƙungiyar Sardauna. Gaskiya mun ji daɗi, daɗin da ba zai misaltu ba, kuma mun samu mun ƙaru wanda mu ma yanzu za mu je mu samu membobinmu mu faɗakar da su domin mu gudu tare mu tsira tare.
To daga ƙarshe ne muka sake keɓe shugaban wannan ƙungiya, Hajiya Maryam Yahaya Sani, wacce ta mana ƙarin bayani game da makasudin wannan taro da suka shirya.
Na farko shine kaman wannan sallan da ya wuce mun samu rahotanni kala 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 da cewa 'yan mata abinda suke yanzu suna girka abinci suna kaiwa gidan miji, kuma iyayen mata suna taimaka musu, har da wasu masu aro musu kuloli da wane ne saboda a taimaka musu. Sannan abu na biyu shine tallace-tallacen da ake sa yana ba da mugun result, ko kuma in ce maka yana ba da mugun sakamako, saboda 'yan mata da yawa yanzu 'yan 15, ni dai ina gaya maka da cikin wata 6 nan an kawo min 'yan mata, 'yan mata, 'yan mata waɗanda suka yi ciki 'yan shekara 13, 14, 15 sun kai 10.
So saboda haka abin yana munanta, yana ƙara ƙazantuwa. Shine muka kira su ma a yi bayani a kansu. Sannan kuma akwai abubuwa na harkar mata da suke fama da shi na bala'in cututtukan infection da wannan, wanda mata ba san yadda za su kula da kansu ba. Sannan idan ma sun samu irin wannan cututtukan, akwai abubuwan da za su iya amfani da shi na gargajiya da na turanci wanda zai iya tallafa musu. Shi yasa muka kira taron gaggawa, wanda a hakan da ka gani aka samu abin nan ba a natsu ba, amma duka haka aka samu aka gabatar da wannan taron.
To, da fatan sauran ƙungiyoyi za su yi koyi da wannan ƙungiya na Ummul Khairi Foundation. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.